Sai mutum ya ce, "A ina sallah, ina cewa la ilaha illallah, zaka ce ni ba musulmi ba ne?" E, saboda ka karkatar da wani nau'i na ibada ga wani wanda ba Allah ba. Misali, abu ya same ka, e, durƙusa ka gaya wa Allah. Sai ka je ka faɗa wa boka, sai ka faɗa wa ɗan tsubbu. To yanzu wannan matsalar da ka faɗa wa ɗan tsubbu, amma kuma ɗazu da yanzu da an jima kana ta faɗin la ilaha illallah, to ya nuna baka da ikhlasi a cikin la ilaha illallah da kake cewa. Ba baka yadda Allah ne kaɗai ba, ka yadda boka ma Allah ne. To da wannan ne sai a ce kai mushirki ne, kai arne ne. Sai ka ce, "Ina faɗin la ilaha illallah ɗin." Sai a ce, "A ai baka tsarkake ta ba." So ku kiyaye, wa ma umiru illa liya'budu illa ilahan wahida. Matsalar ita ce su bauta wa Allah shi kadai, shine rikicinsu da Annabi. Amma da Annabi zuwa yayi ya ce Allah shi ya halicci sama, za su ce wannan mun sani. Inda zai ce a bauta wa Allah, za su ce dama muna yi. To amma inda rikicin yake, sai ce a bauta wa Allah shi kadai, sai suka ce, a yo yanzu sauran allolin fa mu bar su? To kun ji rikicin, kun ji rikicin, mu bar sauran allolin. Wannan shine rikicinmu mu Hausawa Musulmi da 'yan uwanmu Hausawa Maguzawa. Shi yasa ka ji suke cewa Ubangiji. Me suke nufi da Ubangiji? Shine Allah babba. Kalmar uba babba suke nufi, giji abin bauta. To akwai gizagizai waɗanda suke bautawa. To shi Allah babba shine sai su ce uban giji.